Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi, zan yi cikakken bayani akan yacce za ka yi amfani da Telegram bot domin ka gano bundles na Block Zero Buyer. To da farko ya kamata kai mai bibiya ta a wannan channel tawa mai albarka ka san menene Block Zero Buyer. Abin da ake nufi da Block Zero Buyers, shi ma sniper ne wanda suke amfani da bot. Ka gane? Wanda suke amfani da bot su yi tokens, su siyi coins a lokacin da ake sanya masa liquidity, ko kuma su siyi tokens tun lokacin da aka ƙirƙire shi a pump.fun kamar yana $5,000, $10,000, $20,000. Wanda mai manufarsu shine wani zaka ga lokacin da coins ɗin yake ƙoƙarin yayi graduating sai su dumpa shi, wasu kuma ka ga sai su bari sai lokacin da aka ce wannan coins ɗin ya zo an yi graduating ɗin shi ya kai irin 100 market cap, shi ya siye shi tun a 20 sai ya dumpa muku shi. To ya kamata a ce kai mai bibiya ta a wannan channel ɗin ka san waye zero block buyer, sannan kuma me ka san bundles ɗinsa, kuma ka san bot ɗin da za ka yi amfani da shi domin gano wannan shi Block Zero Buyer ɗin. To Block Zero Buyer da kuke gani shi ma yana bundles. Wani za ka iya gani ya sa kamar SOL 10 in yana da kuɗi ya siyi tokens mai yawa, sai ya buɗe fresh fresh wallet, irin sababbin wallet kenan, sai ya kakkasa wannan coins ɗin a ciki, wanda idan coins ɗin ya zo yana ƙoƙarin ya graduating sai ya dumpa shi, ko kuma in coins ɗin ya fara tashi sai ya zo ya ta siyarwa saboda ya samu ya dumpa wannan coins. To abin da za ka yi na farko kafin ka yi wannan, kana buƙatar TTF bot, TTF bot kake buƙata, wanda TTF bot da shi ne za ka yi amfani wajen yin wannan wajen yin wajen gano Block Zero Buyer. To abin da za ka yi, za ka kwafi, za mu samo contract address sai mu kwafa, wanda da shi ne za mu gwada yin bayani. Za mu samu contract address mu kwafa, in muka kwafa a nan ne za mu gano idan akwai Block Zero Buyer a cikin coins, idan kuma me babu shi, har sai mun nemo coins ɗin, har sai mun nemo contract address wanda me ake iya a samu Block Zero Buyer a ciki. To abin da aka yi na farko, yanzu zai ma generating ɗin wannan address ɗin. Yawwa, ga shi ya yi mana generating ɗin address ɗin nan. To ka ga wannan Block Zero Sniper yana da 11% a wannan coins ɗin. Yana da nawa na ce? Yana da percentage 11% a wannan coins ɗin. Ga shi nan Block Zero Zero Block Zero Snipes 11%, wanda me ya siye shi da SOL guda uku. Ya siye shi da SOL guda uku, wanda coins ɗin sunansa PSTR ya siye shi. Sannan Fresh Wallet tana da 13%. Kaga akwai bundle na Fresh Wallet. Sannan an yi airdrop ɗin 5%. Sannan holders ɗin suna da 34 point something percent. To yanzu yaya za ka ga Block Zero Buyer, ka ga wallet ɗinsu? To ga inda aka sa holders sai ka taɓa. Idan ka taɓa inda aka sa holders, ka gani, ka ga wallet ɗin nasu nan. Yanzu duk ya sassai da coins ɗin, ya riga da duk ya kaɗar da shi ya siyar. To yanzu a wannan wallet ɗin da ita ya yi amfani ya yi bundles ɗin wannan coins ɗin. Ya yi bundles yanzu 0.0% ga shi nan duka abin da yake riƙewa. To yanzu inda a misali a ce cewa kai ka zo ka gani kana so ka tabbatar, to za ka ringa taɓa wannan guraren da yake kore ne, zai kai ka Blockchain Explorer, wanda kamar kana so kai masa on-chain analysis ne. Kana so kai masa on-chain analysis ne ta hanya da za ka iya gano wasu bayanai, a'a gaskiya ne ya riga ya yi bundles na wannan coins ɗin ko bai yi ba. Ka gani, ga wallet ɗin nan, ka gani wallet ɗin akwai $250 a cikinta. To bara mu gani. A nan ma in muka taɓa nan za mu gani Pump Strategy, ka gani babu coins ɗin, ya riga da ya sayar da shi. To idan ma baka yadda ba sai ka taho nan gurin, gashi inda aka sa balance changes, inda aka sa balance changes. Idan ka taɓa gurin sai ka jawo haka, ka gani, ka gani gashi nan duk ya siyar. Ka gani, za ka gani duk ya siyar Pump Strategy SOL duk gashi nan, sai da shi ya ta yi da haka ya ta tafiya baya, ya ta siyarwa, yana tattara, yana accumulating ɗin SOL. Ka gani Pump Strategy gashi nan ya sassai da shi ko. To sai ka kuma zuwa sai ka taɓa kuma duba wallet, ka tabbatar ka duba, a'a tabbas fa duk ya siyar. Saboda ko da a ce bot ka san is automated report, report ne kawai aka yi shi, baka da wai tabbaci. In ka taɓa nan ma, a nan ma in ka taɓa za ka iya ganewa idan an siyar. Ka gani, za ka taɓa Sai ka gane, ka gani ya riga da ya siyar. Sai ka kuma dubawa wata wallet ɗin, ita ma haka za ka yi ta bi har sai ka zo wannan wallet ta ƙarshe, iya wacce ka gani an riga da an yi wannan bundles ɗin. To bacin ka gama wannan, idan kuma kana buƙatar, gashi nan inda aka sa scan, kana so ka dawo da shi farko, kana so ka ga scanning akan wannan coins, wanda wannan abu degen traders mu kula, yana da matuƙar muhimmanci a ce bacin ka gama analysis, ka gama duba bundles, saboda bundles akwai na fresh wallet, akwai kuma na sniper bundles, sannan akwai kuma na me, na Block Zero Buyers bundles. To bi iznillahi ta'ala, duk da wancan general karatu muka yi akan bundles ko, to in Allah ya yarda, kamar yacce na yi muku na Block Zero Buyer, insha Allahu zan yi muku na sniper, da kuma kowanne da rabe-raben Telegram bot da za ka iya amfani da su duka ka gano wannan bundles ɗin guda uku, saboda duk wanda yake degen trading yana da matuƙar muhimmanci ya ringa duba wannan abu. Saboda me? Kamar yanzu idan aka ce fresh wallet bundles, kaga bearish ne, duka sababbin wallet aka buɗe aka tura. Idan zero sniper ne, to ya siya ne, zai iya yiwuwa wasu wallet ɗinsa ya tura wanda yana da asset a ciki, ko kuma fresh ne. Sai kuma sniper, su kuma sniping yayi, amma kuma me, ya cire wani kaso daga abin da ya sniping, ya tuttura su da wasu wallet ɗin ya bundles. To insha Allahu a cikin wannan bidiyon yanzu mun yi na Block Zero Buyer, in Allah ya yarda na gaba zan yi akan yacce za ka nemo na sniper, sannan kuma da yacce za ka nemo na fresh wallet. Na gode.